Wani mutum ne a garin Borno wanda Allah ya shi da jarabar son mata. Gashi ya tsufa don akalla ya kai shekara kamar 63, amma kuma shi gani yake tamkar shi yaro ne, saboda kullum cikin ado za ka gan shi da gayu. Ya ɗau wanka ya zauna a ƙofar gida. Kai har ta kai samarin unguwarsu suna jin haushinsa saboda sabar ɗaukan wankansa. Kuma cikin masu jin haushinsa akwai ɗansa Jafar. Wata rana babban nan nasu ya dawo daga kasuwa kamar yadda ya saba, ya shiga gida aka sa masa ruwan wanka. Ya shiga ya yi wanka ya saka kayansa sababbi. Ya fito ƙofar fitowarsa ke da wuya. Sai ga Jafar tun daga nesa. Jafar ya soma faɗi, shi dai wannan tsohon ba zai baka ka siya kaya ba ka saka ba, amma shi ya iya sayan kaya ya saka. Haka Jafar ya taho yana ta harare-harare kamar ya hau babansa da duka. Da ya zo kusa kuma sai ya koma daidai kamar ba shi ba. Ko ya gaida uban yana ƙoƙarin wucewa cikin gida. Sai uban ya ce masa, Jafar, da Allah ka shiga ka fito ka wanke min mota zan je wani waje. Jafar ya ɗan ci magani sai ya ce to, ya wuce cikin gida yana tafiya yana ɓace ɓacen rai. Sai da ya dinga cewa ni wannan mutumin ba zai mutu ba ne, kila na ɗan samu salama a rayuwata. Yana gama abin da zai yi fito ya hau wankin mota. Hakan Malaji ya ce sai ya tuƙa shi ya kai shi saboda yau ba sha'awar yin tuƙi. Jafar ya tuƙa babansa har wata unguwa wajen tsohon abokinsa. Haka ya zauna ya jira su sai da suka gama hirarsu sannan suka kamo hanya. To dama ka san na gaya maka cewa wannan tsohon ɗan duniya ne, ai kuwa suna cikin tafiyan nan sai ya hango wata sankaɗaɗɗiyar yarinya tana tafiya ta shiga wani layi. Kai Jafar, dakata da mota. Dakata! Jafar ya tsaya da mota. Uban ya ce yi sauri ka sayar min da wancan yarinya mai tafiya. Kar fa ta yi nisa, ka yi gudu mana. Haka Jafar ya daga kafa ya kamo wannan yarinya yana wani ɓata rai kamar ya yi kuka ya ce don Allah ‘yan mata minti ɗaya. Ta wani arare shi ta ja tsaki ta ci gaba da tafiya. Nan fa ya soma roƙon ta wai ta taimaka ta siya, ko kallon kirki ba ta kare masa ba. Ta ci gaba da tafiyar ta. Can sai ga Alhaji ya zo yana mishi magana ya ce me ya faru ne? Ba ta siya ba kuma baka gaya mata Alhaji ke son magana da ita ba? Jafar ya yi shiru game da cewa zuciyarta, ka ji wani mutumin da duk kuɗin zai bai taɓa zuwa Saudiya ba shine Alhaji. Sannu Alhaji. Jafar ya ce wallahi baba ka fiye matsala. Yanzu me za ka yi da wannan yarinya wacce ka haife ta? Uban ya dalla masa harara yana cewa kai ƙaramin yaro ne, baka san menene mata ba. Ni na san wace ce mace. Ka bari idan ka girma za ka sani. Yanzu dai kafin ka bata min rai mata ka bi wannan yarinyan. Ka gano min gidansu saboda son ta nake yi. Jafar ya rufe baki ya ce so kuma baba? Uban ya ce ƙwarai kuwa, in kuma za ka hana ni to sai na je. Jafar kamar ba zai je ba. Alhaji ya ce wallahi yanzu zan ci malafar ubanka in baka je ba. Na aike shi na aike ka ga ɗaya min surutu. Jafar ya tafi. Haka Jafar ya bi hanyar da yarinyar nan ke tafiya. Ai kafin yi wani motsi sai suka ga yarinyar nan ta shiga wani gida. Nan take uban ya ce yauwa kaga ki yi min maganin wannan ɗan iskan yaron. Tun daga wannan ranar babansa Jafar ya soma zuwa wannan gidan. Washe ala dole yana son wannan yarinyar kuma aurenta zai yi. A haka ya shiga ya fita ya dinga wanke iyayenta da kuɗi. To iyaye da son kuɗi suka bashe ta aka ɗaura suka tare ɓangarenta daban a cikin gidansu. Jafar fa Alhaji ya kwashe komai nashi ya tattara koma can. Ya ma daina zuwa gun sauran matan shi. Abin da ya faru a daren farko lokacin da ya kawo amarya suka kawo ta ɗakinta suka wuce misalin ƙarfe 8 na dare. Alhaji ya shiga ɗakin amarya. A baya tun daga shekarsa wani kamshi ya daki hancinsa nan da nan Alhaji ya kiɗime ya ɗimauce ya zo kusa da amarya tana ɓace ɓacen rai. Ya yi mata magana ta yi banza da shi. Da kyar ya lallaɓa ta ta tashi suka ci kaza. Bayan sun ci kaza haka amarya Farida ta tashi ta taɓa Alhaji waje ga mutumin ka ya sha sai min magani wai shi ango. Haka kayan daɗin shi ta wani cir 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 galgal amma su yake kawai ya samu ya ci amma bai samu ba tukun. Zagan zagan ya nufi kan gado wajen Farida. A hankali hankali wai shi mai wayo ya soma lakatar Farida ya ga dai bata motsa ba. Har ya gama yadda da Aminta da shi kawai ya kai mata cafka da ƙarfi. Haba kuwa amarya ta goce shi sai ji kake tim. Alhaji ya surme ya kasa yi wani ihu, "Wayyo Allah na mutu." Farida ko kallonsa ba ta yi ba. Nan fa da ciwon bayan Alhaji ya tashi kamar ya mutu, haka su Jafar da sauran yayansa suka kai shi asibiti. Amma shi har yanzu ka san bai kawo masa Farida goce wata yi ba, shi kawai a tunaninsa irin shugaba ce ta amarya. Sai da ya sati guda asibiti sannan ya samu sauƙi, aka sallame shi ya koma gida. Mutumin ka bai daddara ba, haka ya ci gaba da mannewa amarya, amma ko sau ɗaya bai taɓa ce ba. Sai da zarmalolin shi ya tashi sannan ya kwanta, ba abin da yake samu. Tun da Alhaji ya aure Jafar ke jin haushinsa, musamman amaryar wato Farida, saboda wani lokacin ji yake tamkar ya shiga ya kashe su duka. Haka dai ya danne zuciya. Yau cikar amarya sati 2 kenan a cikin gidan Alhaji. Dan haka ta roki Alhaji za ta je gida. Ta ga bashi da niyyar barinta. Haba sai ku ta soma sassorun tumaran tumanni da suka gani suka bunsulo waje, ta dinga juya su tana girgizawa Alhaji. Nan da nan Alhaji ya soma kirma kif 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 kamar ya suma. Haka ta ci gaba da ciccire su. Wash ta ɗaya kugunta ya bayyana, kai ka ce sassaka shi a kai mai sunkume sunkume. Rufsa rufsa haka ta jujjuya Alhaji ba wani kif kif, tana wani walwala mulmulawa kawai take wani sabar sabar sabar. Kawai Alhaji ya ihu, "Wash amarya, idan kin dawo daga gidan zaki bani in ci?" Ta maso kusa da shi ta ce, "Ai wannan duka naka ne idan na dawo." Alhaji kyarma ya tamkar haka ya bar amarya ta je gidan da nufin in ta dawo za ta bashi. Ya kira Jafar ya ce, "Ka kai Farida gida, za ta je ganin gida." Jafar yana so kuma baya so ya ɗauki Farida zuwa gidansu. Suna cikin tafiyan nan sai ta dube shi ta ce, "Jafar, wani mai ne maka ne? Na ga sai ɓace ɓace rai kake. Ranka bai ɓaci akan wancan tsohon naka ba sai ni." Ya shiru ta ce, "Kar dai ka manta kai ne sanadiyar halin da na shiga cikin rayuwata. Domin inda ranar da ka gani ka janye tsohon ka, to da ban shiga halin da nake a yanzu ba." Kai wannan yarinya haka take dama, Jafar ya ce a zuciyarta, kuma babu shakar komai. Ta masa kusa da Jafar ta yi masa kiss a baki ta ce, "Wallahi to ranar nan da na ganka ta soma sha'awar ka ce ni. Don Allah ka taimaka ka yi min abin da nake so." Nan fa Jafar yanke shiru ya ce, "Ke fa matar babana ce ba. Yanzu ba abin da zan iya yi." Ta ce, "Wannan tsoho me zai iya min? Kawai ka bani dama mu shakata rayuwarmu. In dai kuma kuɗi ne to ko ina za mu je babu matsala." Haka Farida da Jafar suka amince da juna.
Ta ce, "Ni dai yau kai ne mijina, kuma ni ce amaryarka, ba ruwana da wani tsoho." Suna tafiya suna hira soyayya har zuwa gidan su amarya. Farida ya jira ta har dare sannan suka kamo hanyar dawowa. Kawai sai ta kalle shi ta ce, "Baby na, ya kamata mu wuce hotel domin akwai isassun kuɗi a tare da ni. Alhaji 50,000 ya bani saboda yan gida. Yanzu kawai mu wuce ga neman hotel." Jafar ya mata murmushi ce, "Na gode tawa." Suka wuce har ga neman hotel. Suka kama ɗaki suka shiga suka ci suka sha suka sha ira kala kala.
Nan Farida ta ce, "Me ya rage baby na?" Sai Jafar ya tashi ce, "Shikenan baby, yanzu za mu soma wasan." A take dai Jafar ya fara mata kwakule, mata kwakule sosai, ya yi lugudi sosai. Can anjima Jafar ya buga wannan kayan je kake camɓal camɓal pat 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 pat. Haka suka yi ta morewa da kuɗin Alhaji. Duk sanda ta samu kan Alhaji da ta dake kuɗi a wurin shi, sai ta kinkimi Jafar su tafi hotel su je su huta.